Na rantsa da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukan hoto. Kuma kullum na kasa suranta wannan abin, ya za a yi shi ya je ya zinan shi ya more, kai kuma ka zo kawai abu kai a ina.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba ‘yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, kamar yadda kuka saurara a taƙaice, na sanya sauti da bidiyo na wannan bawan Allah wanda da'awarsa ba ta wuci shekara ɗaya ba, kuma wacce take cike da kurakurai masu tarin yawa, wanda a kwanakin baya akwai magana da ya yi akan ɗaya daga cikin malamai masu gabatar da karatuttuka da wasu ababe wadda suke da akwai gyara shi ma a cikin yadda uslubin karantarwarsa, wanda yana sanya wasa kuma bai samu tsayawa da daidaito akan da'awar sunna ba, kuma ba buƙatan irin wannan kuskure ne a manhaji na wato ainihin ahlus sunnati wal jama'a. Mun masa gyara shi wannan malami, sa'annan daga bisani mun yi gyara akan gyaran da shi wannan matashi ya yi ga wannan malami, wanda ba gyara ya yi ba ma, abin da ya yi hatsarinsa ya fi abin da shi wannan malami yake yi wato ainihin a social media. Yan uwa masu daraja, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya yi magana akan matsalan hoto, kowa ya sani ni na kasance da ina hoto, kuma alhamdulillah Ubangiji ta'ala ya fahimtar da ni, kuma alhamdulillahi na fahimta, ina da fahimtan hoto dukkaninsu haramun ne in dai ba na darura ba. Wanda wannan bawan Allah a jiya ne ya gabatar da karatu, ko mu ce ya gabatar da wato ainihin martani ga waɗanda suke da fahimtar halarcin hoton da kyamara ta ɗauka. A cikin wannan martani da akwai kurakurai da yawa, wanda insha Allahu ta'ala ba za mu gajiya wajen yi masa gyara da kiransa da ya koma ya ci gaba da karatu, ya kuma nemi asalin malaman da suka fahimci sunnar su karantar da shi sunnar, domin a fahimta na, a fahimtar al'umma da yawa, bai fahimci sunnan ba kuma bai ƙoshi da karatu ba. Akwai buƙatan ya je ya ci gaba da karatu, duk da daga wani ɓangare wasu wanda ni ma ina daga cikinsu, wanda ba mu san waye malaminsa da ya karantar da shi wasu aƙidu da wasu mummunanan fahimtu da yake yi dangane da abin da ya shafi dimokuraɗiyya. Ba mu cewa dimokuraɗiyya musulunci ne, a'a, dimokuraɗiyya kafurci ne, ba ta da alaƙa da addinin musulunci, amma ba za ka zo ka kafirta wato ainihin wanda ya shiga dimokuraɗiyya da manufar ya kawo gyara yake yin ta a babin darura. Mu masu bi da yin ɗa'a ga shugabanni na dimokuraɗiyya muna yi ne bisa menene? Darura. Ba mu da wata mafitar da wato ainihin muke da ita sama da mu menene? Mu shiga cikin wannan dimokuraɗiyya domin mu kawo sauyi. Ba mu da fawa, ba mu da ƙarfi. Wannan fahimtar ita ce fahimta sahihiyar fahimta. Saboda menene? Allah ma da kansa a Kur'ani ya haramta wasu ababe a cikin Kur'ani ya haramta, kuma ya yi sassauci a wato menene? Lokacin da mutum yake da wani, yake cikin wata uzuri, darura ta sa wannan abin da take haramun ta zamto halal. Allah yana cewa: innama harrama alaikumul maitata waddama wa nahmal kindiri. Allah fa yace wa ma uhilla bihi li ghairillah, har ma da abin da aka yanka shi da sunan wani abin bauta ma da kafirci, da abin da ya mutu mushe da jini da sauransu. Allah ya ce duka waɗannan ababe haramun ne, an haramta shi a gare mu. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Allah ya ce faman ittara ghaira bagin wala adin fala isma alayhi. Kaga Allah yayi sassauci, Allah yayi sassauci. Saboda haka wasu ababe da suke na darurat, dole, babu makawa, dole a yi. Wannan gurguwar fahimtar taka game da abin da kake da'awa kan kafirta waɗanda suke da fahimtar a shiga a gyara wannan al'amari, ka je ka yi karatu, ka je ka zauna, ka nutsu, ka yi tunani. Ai gashi kai da kanka kan wannan matsala ta hoto ka yi uzuri, ka yi sassauci akan menene? Wanda yake na darura, na wajibi, dole a yi. Yanzu da ka fita waje dole sai ka yi passport. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkanin mai hoto yana wuta.
To gashi ka yi passport, me yasa ka yi passport ɗin? Saboda darura na wajibcin dole sai ka yi wannan passport ɗin, domin wannan tsarin shine tsarin da aka zo da shi. In ka saba ma tsarin, buƙatar ka ba za ta biya ba na zuwa aikin haji ko kasuwanci daga kasuwannin duniya. Saboda haka ita sunna akwai wato ainihin fiƙihu na da'awa, akwai fiƙihu a cikin wato ainihin karatuttuka. Dukkanin abin da ka karanta fa dole sai ka yi amfani da fiƙihu, hanyar fiƙihun ma na magabata, fahimtar magabata akan mas'aloli. Kusan dukkanin ababe da muke rayuwa da su a wannan lokaci akwai magabata na ƙwarai wanda mutane ana kyautata musu zato na alkhairi, imani, tsoron Allah, sun ba da fatawa, sun yi bayani akai. Kai waye malaminka? Waye gabace ka akan wannan gurguwar fahimtar taka? Daga wannan ɓangaren kenan. Yan uwa masu daraja, za ku ji ya kamanta a cikin wannan sauti nasa da na sa ɗan gajere, wanda insha Allahu ta'ala zan sanya cikakke.
Shi ya kawo wannan yawo tabarruc ɗin nan, yawo tsirara, shi ya kawo shi. Shi yasa kowace mace yanzu burinta iPhone nawa? iPhone 16. Ko ya za a yi ta samu iPhone 16? Me a iPhone ɗin? Babu komai a iPhone sai hoto fa. Shi yasa wallahi in kaga mutum da iPhone kuma baya hoto, zaka ji in dai ba an sa kira ba, me zai da ita? Ita kadai zai yi. Saboda haka wannan shine, ba ta da wani alkhairi, ba alkhairin hoto ko guda ɗaya. Din da kaga an yi hoto ko min bidiyo, to mun shi ne akan lalura, zuciyarmu ma baya so. Shi yasa in laluran ya kau sai ga ba ma bidiyo, ba ma hoto, ba abin da ya shafe mu da ita. Kuma muna jan kunni, na rantsa da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi yafi mai ɗaukan hoto. Kuma kullum na kasa suranta wannan abin, ya za a yi shi ya je ya zinan shi ya more, kai kuma ka zo kawai abu kai a ina saƙon ɗaya kawai kai ya ja maka wannan masifa. Manzo Allah cewa yayi fa za a sa ka busa masa rai fa. Manzo Allah ce kuma wallahi ba ka iya busa ba, kuma za a yi ta maka azaba har sai ka busa masa rai. Wannan fa yana nuna cewa ba a san ranar fitanka a jahannama ba. Akan me yasa? Akan me? Akan me? Ba ruwan wani sabanin malami, ba ruwan wai ka wani fata, wai malami daga Kano ya fatawa ka bi, da kai da shi duk wuta za ku yi. Dole fa mu gane cewa fa su azaban malamai ma fa daban ne fa. Zunubin malami fa ba fa na jahili ba ne. Amma kuna ganin cewa wai kamar malaman nan kamar ba sa zunubi ne. Da kai da wannan malamin fa jirgi ɗaya kuke fa. Na rantse da Allah, bayan manzon Allah, bayan sahabbansa, bayan qurunul mufaddala ɗin nan, na rantse da Allah, duk wani wanda ya zo ba su ba, wallahi da kai da shi ɗaya kuke. Duk girman malami, na rantse da Allah, ɗaya kuke. A hadisi fa zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a filin kiyama za a ɗauko malami a narka shi a wutan jahannama. Manzo Allah ya ce ana sa shi a wutan jahannama sai cikin sa ya fashe, hanjin cikin sa ya fito, ya ɗauka yana tafiya. Sai ƴan wutar su ce, a'a, ba malam wane ba ne, ba professor wane ba ne. Eh, ai ka san ba shedanu irin wannan professor doctor ɗin nan. Kaga wannan abu guda biyu shedanu ne. Shi yana ganin in aka kira shi doctor, na aka kira shi professor, an gama. Eh, to shedanu kenan. Shedanin zamanin su ne profesoci da daktoci, musamman na addini. Shedanu kenan. In zaka je kai a science ɗinka ko a ba abin da ya shafe mu da wannan, dan ba addini ba ne. Amma wai yana ganin yayi professor addini, yana ganin yayi dakta addini, sai ga yana cewa dakta kaza, sai ga yana aka ci ubanka lahira, kar ka je ka aiki da abin da karanta. Na rantse da Allah. To shi yasa za a sa shi a wutan jahannama, sai ƴan wutan jahannama su gan shi, sai su ce, malam, ba kai kake umartar mu cewa hoto ba kyau ba? Ba kake cewa kaza ba kyau ba? Ya aka mu ganka nan? Sai ya ce, na kasance ina umartan ku da abu, ni kuma ba na yi. Na kasance ku ina hana ku abu, ni kuma me? Ni kuma ina aikatawa. Kaji bala'i. To shi sa kamun malami daban ne da na jahili. Kakka rudu ba duk duniya.